Masu kallo, yau muna tare da Comrade Adali Bacirawa. Adali, a yau ka saki wani abu a manhajar Facebook wanda ya kai magana akan wannan shari'ar da aka yi ta Abba da Gawuna. Me za ka ce akan abin da ka ɗora a Facebook?
Assalamu alaikum masu kallo, barka da zuwa wannan shiri mai albarka. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, suna na Abdullahi Mansur Adam, wanda aka fi sani da Adali Bacirawa. Magana akan hukuncin da kotu ta yanke dangane da shari'ar wato Injiniya Abba Kabir Yusuf da Dr. Nasir Yusuf Gawuna. Abu ne wanda ya kamata mutane su kalle shi bisa la'akari da mahangar falsafa da literature da kuma nazarin tunanin ɗan adam, wato psychology. Kamar yadda na rubutu, na yi interpreting ɗin wannan shari'a ta wata mahanga ta falsafa da kuma psychology da literature akan cewar ita wannan shari'a da aka yanke kamar wasa ne na 'yar birin-birin da yara suka saba yi a ƙasar Hausa. Wato wani wasa ne wanda ake tara yara, a sami yaro guda ɗaya, ɗaure masa fuskarsa da ƙyalle, ya dinga lalube yana nema ya kamo mutane. So a cikin wannan laliban zaka ga yaro ya kamo akuya ko ya kama bango ko tinkiya, amma sai ka ji yaro yana cewa, "Yau na kama, na kama," a tunaninsa cewar mutum ya kama. Amma yana buɗe idonsa sai ya ga cewa ba mutum ya kama ba, akuya ko wani abu ya kama. So kusan kwatankwacin wannan analogy din shine kusan abin da ya faru a shari'ar Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamnan Kano, da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. A kotun farko, wato tribunal court, ta faɗi cewar Nasiru Yusuf Gawuna shine ya lashe zaɓe, kamar hujjojinta da ta kawo, duk da hujjoji ne waɗanda masana doka suke gani ba hujjoji ne ababen ansa ba. Amma muna sa rai cewa idan aka je kotun gaba, kamar kwatankwacin wannan lalibe da yaro yake ta hanyar sa rai da cewa reality ya kama. So kusan shine abin da ya faru. A lokacin da aka je gaba, Nasiru Yusuf Gawuna zai gane cewar kamar an rufe sa da kyalle ne yana laliban reality mutum, to ya kama gaibu ne.
In na fahimci ka, kana nufin kenan Nasiru Yusuf Gawuna zai kasance kamar mafarki yake.
Kamar mafarki yake, kuma illusion ne na reality, wanda reality ba reality ba ce ba. Sai an je Court of Appeal, ita za ta faɗi cewar tabbacin cewa Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya lashe zaɓe, kuma a tabbatar da shi wanda zai ci gaba da mulkin Kano State. To anan Nasiru Yusuf Gawuna zai gane cewa lalibe yake a duba, reality ya kama ba.
Mun gode.
Wannan hujjoji ne waɗanda muka tara su sosai da sosai bisa mahangar duba da falsafa da adabi da kuma tunanin ɗan adam da doka ta ƙasa, saboda ba su kawo wata hujja a ba ansa ba a tsari tun daga constitution. In ka ɗauko daga Clifford 1922, Richard Macpherson Litotus, har zuwa down to the present time, babu wani constitution da ya ce a kafa doka ba tare da an kawo hujjoji ba. Kusan babu abin da ya faru isan za mu iya cewa wannan kawai it is a cock and bull story, labarin ƙanzon kurege ne, kuma muna sa ran za mu yi nasara.
To mun gode, a huta lafiya.